Yawan ta'allaka duniya, siyasa dace dariya, ran da ka hau ayi jiniya. In kwa ka faɗi fa babu marina, in ka sake ka yi zautuwa.
Samu rashi duniya ta yi juyi shine halin rayuwa. Ƙauna ko ba ta gizo, taro shine dandazo, sanyi mai haife hazo, in wataran zuciyarka ta haska, ran wataran sai damuwa. Samu rashi duniya ta yi juyi shine halin rayuwa.
Ke da su waye kika zo? Daga ina? Ke da su waye? Mace mai ciki a cikin wannan guri cikin daji haka? Inda ba wani yanzu ya za a yi haka? Taso, taso, taso. Taso. Subhanallah. Sannu. Sannu. Sannu.
Samu rashi duniya ta yi juyi shine halin
Na wuni.
Lafiya.
Na gaji.
Ba gajiya.
Da Allah ina tambaya ne.
To.
Wata ne aka kawo ta aihuwa.
Me sunanta?
Binta.
Binta, ya take?
Tana nan doguwa haka nan, tana da wushirya.
Ok, je can wancan ɗakin bibi za ki same ta.
To, na gode.
A'a, baki ganta ba ne?
Ban ganta ba, ita wanda na duba a ɗakin nan ɗin. Ita ma wancan wanda nake neman ta fi ta jiki. Fara haka.
Ok, abinda za ki yi, ki miƙe haka ki je hannun damanki kusa da bayi. Za ki gan wani ward a wurin, ward 4, sai ki shiga wurin ki duba ki gani.
Na gode. Sannunku.
Yawwa, sannu.
Ya masu jiki?
Da sauƙi.
Da Allah ina tambaya ne. Ina ne ward 4?
Gashi nan bayan ki.
Wannan?
Eh, amma kuma ba kowa a ciki sai jariri.
Sai jinjiri?
Sai jinjiri.
Da Allah ina ne banɗaki da Allah?
Ban ɗaki gashi can, mai shuɗin can shine ban ɗaki.
To. Na gode. Binta. Binta.
Wanta hallaka duniya, siyasa dace dariya, ran da ka hau ayi jiniya, in kwa ka faɗi fa babu murna, in ka sake ka yi zautuwa.
Samu rashi duniya ta yi juyi shine halin rayuwa.
Allah, Allah na roƙe ka. Allah ka saka wa Salamatu da Zainab akan taimakon da suka yi na zana mun jarrabawa da kula da lafiyata da suka yi. Allah ka saka musu, su haka ba su wanda zai musu fiye da abin da suka yi. Allah na roƙe ka.
Ke ke ke, Hajiya, wannan shine na ƙarshe da za a sake matsawa yarinya ta a gidan nan. Kar a sake matsawa yarinya ta a gidan nan. Sabila da duk lokacin da mutum ya sake matsawa yarinya ta, to duk abin da yake nema a shirye nake mu yi. Haba! Daga an wa yarinya magana sai ki sa baki? In fitsari banza ne kaza ta yi mana.
Alhaji, barka da zuwa.
Barka dai.
An dawo lafiya?
Lafiya, alhamdulillah. Wai hayaniya me nake ji a cikin gidan haka?
Eh to Alhaji, tun ɗazu wallahi nake jin hayaniyar, to na yi ƙoƙarin in shiga sai nake jin tsoro, shine na dawo na zauna.
Kai, kai, kai! Wannan yarinya Farida, Allah ka shirya mata.
Amin Alhaji.
Allah ka shirya ta.
Amin Alhaji.
A ce ko da wani lokaci gidana ba zaman lafiya? Kullum tashin hankali a gidana? Wannan wani irin fitina ne haka? Wannan fitina da me yayi kama? Ya mai gadi? Gaba ɗaya an mayar min da gida ba zaman lafiya? Ina amfani shi? Wannan abu da me yayi kama?
Allah ya sauke. Allah ya jarrabawa.
Ya Allah ka zaunar min da gidana lafiya. Wannan abu da me yayi kama?
Allah ya sauke.
Eh?
Allah ya sauke.
Farida, za ki yi mini gorin haihuwa. Na ga ba ni nake bayarwa ba, Allah shi ne yake bayarwa.
Shikenan, dan Allah bai baki ba kuma sai ki matsa mana wasu.
Ya ne? Ya ne? Wai ya ake so a mayar min da gida sansanin yaƙi? Ye? Me ke faruwa a gidan nan ne? Kullum gidana ba zaman lafiya? Kullum gidana anguwa kowa yana jin gidana hayaniya?
Zaman lafiyan kenan, Alhaji, sannu da zuwa. Ai duk wani gulma da munafurci kai kake haɗawa. Kuma ya jima ina faɗa maka abin da yake faruwa a gidan nan, amma ka ƙi ka ɗau wani mataki. Dube shi, munafiki kawai.
Munafiki kawai. Farida, ni kike duban tsaban ido na kike gaya min ni munafiki? Ni ne munafiki, Farida? Eh? A gidan ku ba manya ne?
A gidanmu ba manya ne? Ai manya ba sai na faɗa maka ba, ka san da su.
To, abin ya kai ga haka. Ashe baki da kunya, baki da mutunci haka ban sani ba? Baki da mutunci? Ye? Sai yanzu kika nuna min halinki da kyau na gani. Har kike buɗe baki cin munafiki ko? Kin kyauta. Na ce kin kyauta. To, lalle abin ya girma. Yau ni ake kira munafiki a gidan nan? Ni ne munafiki? Na sa wani sani.
Sagir, ya na ka ba wani magana.
Umma, wallahi na latti ne. Kuma wannan lecturer idan har ya riga ka shiga, wallahi bai da mutunci. Wallahi ba zai bari kowa ya shiga ba wallahi. Kuma duka yake yanda kika san dan sakandare wallahi umma.
Sagir kenan, to naji. Dan Allah zan baka wani dan sautu. Ka dan siyo min dan wani abu.
To umma.
Ina so dan Allah ka siyo min biredi mara siga. Amma gashashe nake so wanda ya gasu sosai.
Allah sarki umma, kada ki damu.
A'a tsaya in maka bayani, amma gashashe wanda aka yi yau. Saboda ba yau zan yi amfani da shi ba sai gobe.
To umma.
Ka san ba na son ɗanyen biredi ba, gashashe sosai, kuma ka tabbatar sun gaya maka cewar yau aka yi biredin.
To umma.
Kana ji na Sagir, barin baka kuɗin.
A'a haba umma. Kada ki damu. Ai ina da canji umma.
To ɗan kuɗin da zaka hau mota kuma sai ka siyo min.
Ba damuwa umma, ai tunda akwai mai a moto na ai ba matsala bane.
Na gode Sagir.
Umma babu damuwa.
Saka da alheri.
Babu damuwa.
To ya kamata ka hanzarta.
Yawa.
Kai sauri ka shiga.
Yawa.
Saboda kan malamin ya daga
To umma. Sai na dawo. Alright, idan wannan ya dawo mai gadi, akwai waɗansu kaya da na bada na bashi aje mu. Da Allah a faɗa musu cewa ba ajiya na basa ba, nashi ne dama.
Ni ma godiya nake gaskiya.
To Umma to ai in ban kyauta miki ba, wa zan kyauta ma?
Allah saka maka da alheri. Haka yake.
Umma kin ga. Umma, ai abin da nake so ki fahimta a nan shine ko? Kin san duk abin da ne miki a rayuwa ba zan tunanin zan iya saka miki ba. Kin ga kin ɗauka ciki na wata 9. Kin ciyar da ni, kin shayar da ni, kin koya min sa riga. Umma hatta abincin nan ba kike koya min yadda ake ci ba. Tafiya ma hatta yi magana da mutane kike koya min umma. Bai tana akwai wani abu a duniyar nan ba da zan iya miki in saka miki.
Sage duka dana wani dogon bayani ba komai, ai ni mahaifiyarka ce.
Haka ne umma.
Kuma ni duk haƙi ne in maka komai a matsayin ɗana. Kaka damu.
Haka ne umma.
Allah ya maka albarka.
Amin umma. Na gode umma. Amin umma, na gode. Amin umma. Amin umma, na gode. Sai na dawo umma. Bye.
Na'am malam, gani. Gani. Cikin. Tashi ka sha koko. Ka sa hatsi a cikinka, kaga ba ka jin daɗi. Tashi.
Kurna.
Na'am.
Yanzu saboda Allah, haka nan za a bar ni a kwance ba ni da lafiya. To ku bar ni in mutu ku huta.
Ba kuɗi ne Garba. Zan so in kai ka asibiti kamar yadda ake kai duk wani mai lalura. Ba asibiti, ba kuɗin asibiti. Ba gaba ba baya ba mataimaki sai Allah. Ka yi haƙuri. Ka ɗan sa wani abu a cikinka.
Tun da ba abin da za a kai ni asibiti ba kuɗi, to ku bar ni in mutu ku huta.
Ba za ka mutu ba Garba, kar ka mutu. Kar ka mutu Garba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Garba na, kar ka mutu. Allah yana son mu tare ya bar mu tare, kar ka mutu. Allah, waye zai taimake ni kan mijina ya mutu? Ba gaba ba baya ba mataimaki sai Allah. Garba, kar ka mutu dan Allah. In ka mutu da wa zan zauna? Allah ka kawo mai taimakon mu. Ban san rabu da mijina. Ya haƙuri Garba, za ka samu lafiya, kar ka mutu. Taimake ni mana. Ina zan shiga? Allah ka nuna min hanya. In fita in nemi abin da zan ba mijina ya samu lafiya.
Wai ban gane abin da kake nufi bane.
Za ka gane. Saboda abin da na zo in gaya maka na ciki na kenan. Kun bi kun kankange Alhaji baya iya taimakawa ga ɗan uwansa ma a kwance bai taimake shi ba.
Shi yasa na zo in gaya maka ku kun bi kun kankange komai, ba wanda yake samu sai.
Yana kwance, kai je ka kun je wurin kun same shi, taimaka muku bai taimaka muku bane?
Ga dan uwansa can a kwance, shi yasa nake jaddada maka dan uwansa ma yana kwance bai taimake shi ba balle mu.
To abin da nake so da kai, ka tashi ka bar mu gida. Ba na son hayaniya, ba na son tada hankali.
Dole ne fa in faɗa maka. Dole ne in faɗa maka.
Ka tafi ka bar mu gida, ba na son wani hayaniya. Zaka zo kana samu da hankali yaki taimaka maka. Baka je ka same shi ba da zai agaza maka ya taimake ka. Ka ce yana kwance asibiti bai zo ya taimaka ba. Ka je asibiti ne ka ce taimaka maka bai taimaka maka ba.
Ka tafi ka bar mu kankange komai iyakan ku kuka sani. Wannan shine magana da na zo in gaya maka. Ka shiga ka fito din.
Ka fita mu a gida.
Ka shiga ka fito din. Me za ka yi? Sai ka zo ga abin da za ka yi. Ka je ka fito din, me za ka yi mini?
Ka je iska ka mai da ni ban san abin da nake yi ba. Eh? Ban san abin da nake yi ba. Ka zo kana gaya mun cewa wai mun ki taimaka, mun ki bari taimaka mu Alhaji Mansur kuɗi, mun ki taimaka ya taimaka ma ɗan shi yana kwance a asibiti bai da lafiya. Wannan wani irin iskanci ne? Eh, duk taimakon da yake kai baka gani, zaka zo ka mun wani hauka kana cusa mun bakin ciki ina zama a gidana. To ba na saka in kuma ka ci gaba za ka ga abin da ya faru.
Taro shi ne dandazo, sanyi mai haife hazo, in wataran zuciyarka ta haska, ran wataran sai damuwa. Samu rashi duniya ta yi juyi shine halin rayuwa.
Addini hujja ciki, in ka riƙe ba farmaki, in ka rasa ka kwantiki, in kwada shi kwa kana fada hujja gun jama'a sai yi karɓuwa.
Samu rashi duniya ta yi juyi shine halin rayuwa. Me yi karka yi jinkiri, sannan kai yo haƙuri.
A'a, na zan ɗan gyara. Yawwa, ya fashi.
Haka yayi?
Dan sai gyara kuma riga hannu. Yawwa.
Haka yayi?
Dan karkata kujerar. Zaman a zaman ko zaki karkata. A'a, ta haka. Yawwa, yayi.
Haka yayi?
Da Allah Bilkisu, wani irin abu ne haka? Sai ka ce wacce ta fito daga riga?
Ai ba sai kin faɗa ba. Daga rigan nake.
To dan Allah ki a gama.
A duk mai haƙuri yanzu a ɗauka zai yi kyau, kin ji ko? Dan ƙasar kai. Ɗaya ɗaya. Yawwa.
Wallahi ko iya ma bata iya yi ba. Wani tana saukar da kanta ƙasa.
Eh, eh din na saukar.
Yayi ko?
A yayi.
Za ki zo bayan ta za ki tsaya, sai ki ɗan dafa, sai ki suma da kanki, sai ki ɗan dafa, kin gane? Ya, a'a, ɗan karkata. Ɗan ƙasa da sai ki ɗan tsuguna. Ya. Yawwa. Yawwa, ku tsaya. Yawwa.
Bilkisu za ta sami ciwon kai, Karima, you are sick.
Lala matsa, kin cika abu kamar 'yar ƙauye.
Ya ke ga hoto.
Ai na fi ta kyau.
Ke kin isa ki bi ni kyau.
Wani kanta ma a ɗaga wallahi.
Kyau.
Wow!
Guda nawa za a wanke mu?
Guda biyu za ka wanke mana. Ni ɗaya, ita ɗaya.
Kasan da yake ita za ta biya kuɗi.
To gobe insha Allah ƙarfe 4 ku zo ku ansa.
To.
A na san na gama.
Okay to.
Mun gode.
A ƙarfe 4 ba. Daga nan da sai na kamu, gashi kin zama jinin jikina, lokaci guda na kamu.
Mako na gaba a shirin.
Abin da ke tafa da ni gaskiya, Garba ba shi da lafiya. Kuma ciwon ya yi tsanani. Wallahi kuwa.
Yanzu yana ina?
Yana gida.
Gida kuma?
Wallahi.
Haba Musa, yaya za a yi ajiye shi mara lafiya a gida? Ana kai shi asibiti.
Wallahi ba mu da kuɗin da za mu kai shi asibiti ne. Shi ya sa ma kika ga yanzu na tashi na zo don in sanar muku